أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan yini na Juma'a ta ƙarshe a cikin watan Zulƙa'ada. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya dace da mu da alkhairan da ke cikin wannan yini, ya kuma kare mu da sharrukan da ke cikin wannan yini. Yan uwa masu girma, taken hudubar mu a yau shine falalar hajji da umara. Waɗansu daga cikin al'ummar musulmai Allah ya zaɓe su domin gudanar da aikin hajji na bana. Waɗansu sun kai, waɗansu kuma suna kan hanya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya kai su lafiya ya kuma ba su dacewa. ‘Yan uwa masu girma, falalan aikin hajji yana da yawa. Hadithin Abu Huraira, Allah ya dada shi, ya rawaito hadithi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ce: "Man hajja lillahi falam yarfath walam yafsuk raja'a ka yaumi waladatu ummu." Duk mutumin da ya aikin hajji domin Allah, kuma a hajjinsa bai yi kwarkwasa ba, bai kuma yi fasikanci ba na cutar da wani wajen ɗaukan kayansa, wajen shiga cikin haƙƙinsa, ko danne masa haƙƙi, to zai dawo gida bayan ya gama aikin hajji kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Wannan hadithi ne wanda Imamu Bukhari da Muslim wato suka fito da shi. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne a ce a matsayinka na musulmi ga wani aiki idan ka yi shi za ka fita daga zunubanka gaba ɗaya, ka koma kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Ba ƙaramin alheri ba ne. Saboda haka yan uwa alhazai, muna musu murna da samun wannan dama, amma a kiyaye abin da zai sa a samu wannan ladan, domin shi aikin lada a musulunci yana da ƙa'ida. Ba wai duk yadda kai ne za ka samu lada ba, sai ka yi yadda shari'a ta ce. Akwai abubuwan da za a cika domin a samu ladan wannan wanke zunuban. Shine na farko, Alhaji ya yi ƙoƙari ya tanadi guzuri na halal, ya tafi da guzuri na halal, saboda Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Kuma Allah subhanahu wata'ala baya karɓan addu'ar mutumin da ya yaye-yaye, ya cusa haramun a cikinsa. In yi addu'a, Allah baya karɓa. Saboda haka Alhaji ya yi ƙoƙari ya zama halal ya ɗora a cikinsa, kuma aikinsa ya zama nagari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da labarin wani mutum wanda yake doguwar tafiya, kuma yana cikin wahala, kuma ya daga hannu ya roƙi Allah. Waɗannan abubuwa guda uku suna sa Allah ya karɓi addu'ar mutum, da amma kuma kash, ya yi tafiya da haramun. Abincinsa da ya ci haramun ne, suturar da ya sa daga haramun ne, abincin da ya gino a kai daga haramun ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yaya Allah zai karɓa mishi? Saboda haka alhaji idan yana so ya dace da wannan alheri na falala na aikin haji, ya zamanto niyyarsa tana da kyau, domin hadithin yana cewa man hajja lillahi, wanda ya aikin haji domin Allah, ba wanda ya aikin haji domin neman suna ba. Ikhlasi, kadaita aiki saboda Allah. Abu na biyu, ya zamanto guzurinsa na halal ne. Abu na uku, ya zamanto yana da ilimi akan abin da ya tafi, domin a musulunci sharuɗan karɓan aiki guda uku ne. Ba a karɓan aikin mutum sai ya cika ƙa'ida guda uku. Ƙa'ida ta farko shine aikin ya zama na cewa Allah ne ya ce a yi ko annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wani aikin da mutum zai yi, idan ba su suka ce ba, ba za a karɓa ba. Na biyu, ya zamanto ya koya. Allah baya karɓan aikin jahilci, sai mutum ya koya, an koya masa koyarwa kuma irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na uku, sai ya yi domin Allah. Saboda haka ko kabara ka yi, idan baka cika wannan ƙa'ida guda uku ba, ba za a baka ladanka ba. Ballantana sallah, ballantana azumi, ballantana wata ibada. Duk wata ibada da kai sai an auna ta akan wannan sikeli guda uku. Wa ya sa ka? Idan ba Allah ne ya sa ka ba, to ka rushe. Wa ya sa ka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An ba shi ya sa ka ba, aikin ya rushe. Wa ya koya maka? Irin nawa ka yi? Idan ba irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi kai ba, ba da shi kake koyi ba, aikin ya rushe. Na uku, domin wa kai? Idan ba domin Allah kai ba, aikin ya rushe. Saboda haka yan uwa, a kiyaye, ba ribibin yin aiki ba. Komin yawan abin da mutum ya yi, in bai cika wannan ƙa'ida guda uku ba, aikin ya zama haba an mansura. Yan uwa masu girma, a hadisin Abu Huraira ya sake dawowa yana gaya mana cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya aikin hajji mai kyau, to sakamakon da Allah zai masa shine zai ba shi aljanna kai tsaye. Wannan hadithi ne wanda Imamu Bukhari da Muslim suka fito da shi. Ɗan uwa masu girma, abu na biyu shine falalan umara. Mutumin da ya tafi umara, wani alheri yake samu? Abu Huraira ya sake dawowa yana gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya umara, Allah zai kankare masa kurakuran shi daga wata umara zuwa wata umara. Umarar ta zama a nesa ne ko ta zama a kusa. Aikin hajji ne ake yin sa yake da lokaci ɗaya a shekara, amma ita umara koyaushe za a iya yin umara. Ba wani wata da ba a yin umara, ba wani mako da ba a yin umara. Idan kana da wadata, sai kai umara sau biyu a wata ɗaya. Kana tafiya sati 2, ka dawo, ka sake komawa. Duk kwanakin shekara kwanaki ne na umara. Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya dada shi, ya ruwaito hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku rinka haɗa aikin hajji da umara. Duk wanda ya samu dama ya tafi aikin hajji, to dama ta umara ma ta samu. Kai aikin hajji kuma kai umara. Wani hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa samun dama na yin umara a Ramadana yana daidai da aikin hajji. Idan ka je kai umara a cikin lokacin wata Ramadana, ba ladan umara za a baka ba, ladan aikin hajji za a baka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan ka samu dama ka je kai umara, ka je aikin hajji da umara, Allah zai kankare maka zunubanka kuma Allah zai yaye maka talauci. Yin aikin hajji da umara suna yaye talauci. Wanda ya je aikin hajji ya yi umara, Allah zai yaye masa talauci. ‘Yan uwa masu girma, abu na uku shine falalan zuwa aikin hajji, wato alherin da za ka samu idan ka je aikin hajji. Bayan wancan alheri na a kankare maka zunubanka, to akwai waɗansu alheran suna nan masu yawa waɗanda za ka same su. A cikin Suratul Hajji aya ta 28, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa liyashhadu manafi'a lahum. Alhazai idan suka tafi aikin hajji za su gamu da abin amfani mai yawa, za su ga alheri mai yawa. Musulmin da ya tafi aikin hajji, alkhairin da ya gani na musulunci ba zai zama daidai da wanda yake gida ba. Daga cikinsu akwai falala ta sallah a masallacin Makka, sallah a masallaci na Alharam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk mutumin da ya je Makka ya samu daman yin sallah a masallacin harami na Makka, wato a Ka'aba kenan, Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala zai ba shi ladan sallar, ya ninka masa ita so 100,000. Wani mutum idan kai sallah ɗaya a Makka, to ba ɗaya za a baka ba. Yanzu muna lokacin Juma'a. Wanda ya sallar Juma'a a Makka, to za a ninka masa sallanmu so 100,000. Idan mutum ya sallah guda biyar a Makka, zai samu 500,000. To ya kai ɗan uwa ɗan Badar, idan kana son ka samu ladan wanda ya sallah biyar a Makka, kai da kake Badar, sai ka yi shekara 227 da kwana 77 kafin ka cin masa. Wani ɗan Badar ne zai sallah shekara 227? Saboda haka ku yi ƙoƙari ku je aikin hajji. In dai kana son ka cika aljunka ranar lahira, to ka cika aljunka da tsaba ka tafi aikin hajji. In kashe kuɗi a tafi aikin hajji ba dabara ba ce. Ai ko a nan aka tsaya, the difference is clear. Ko a nan aka tsaya, kaga seven up. Saboda haka Allah ya ƙara mana dama ta zuwa aikin hajji. Yan uwa masu girma, falalan sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama na Madina. Babu aikin da ake yi na hajji a Madina. Duk aikin hajji ana yin sa ne a Makka. In dai sunan aikin hajji ne, duk abin da ake aikin hajji a kai a Makka yake. A Makka ake ɗawafi na ɗakin Ka'aba, a Makka ake sallah a Makama Ibrahima, a Makka ake Safa da Marwa, a Makka ake tafiya zaman Mina, a Makka ake tafiya Arafa, a Makka ake tafiya jifin Shaidan. Duk komi a Makka ake yi. Amma Madina ana zuwa ne saboda ziyara. Babban abin da zaka ci riba a ziyarar Madina shine ka samu falala ta yin sallah a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya sallah ɗaya a masallacinsa yana daidai da sallah 1000 a wani masallacin ko a ina yake a duniya. Ina ɗan Badar? Idan kai sallah ɗaya a Madina, to a nan Badar sai ka yi sallah 1000 sannan ka zama daidai da shi. Idan ka yi sallah biyar a Madina, a nan Badar za a ninka maka, wato sallar da kai a Madina za a ninka maka akan ta Badar ta so 100,000, so 5,000. Lada 5,000 ko idan za ka samu a Badar, to sai ka yi shekara 2 da kwana 77 kana sallah a Badar kafin ka samu ladan sallah biyar a Madina. Allah ya kai mu Madina mu yi sallah. ‘Yan uwa masu girma, abu na shida shine falalar ziyarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Romo kan romo kenan ko? Alheri kan alheri kenan. Ga ka a masallacin Madina, ga ka kuma a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo inda manzon Allah sama yake kwance, za ka zo ka masa sallama a cikin ladabi. Allah yana gaya mana a Suratul Hujurati: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kar ku daga muryan ku sama da muryar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanda yake raye kenan. To haka bayan ya rasu yana kabarinsa, to ba a daga murya a kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi sa za ka je gurin ne kamar yana nan a raye. Yanda ba za ka daga murya yana raye ba, haka ba za ka daga murya yana kwance a kabarinsa ba. To damar da za ka samu a nan wanda wani bai samu ba, wanda bai je wannan gurin ba, shine yi ma Annabi sallama sallallahu alaihi wasallam. Ka ce: "Assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Nabiyallah, assalamu alaika ya Habiballah." Da duk irin kirarin da ka ga dama ka yi masa, zai ansa maka sallamanka. Saboda haka duk wanda ya je wannan gurin ya tsaya ya yi ma Annabi sallama sallallahu alaihi sallama, idan ya dawo Najeriya ya ce na taɓa yi ma Annabi sallama ya ansa mun, ba za ka ce ƙarya yake ba. Amma kai da baka je ba, idan ka ce ka taɓa ma Annabi sallama ya ansa maka, sai a ce ƙarya kake yi. Abin da kake yi a gida shine salati. Salati duk inda kake a duniya kamar salati zai kai gare shi. Amma sallama sai ga ka gashi, Allah ya tashe shi ya ansa maka sallamanka. Malam Yusuf, Allah ya kai ka kai sallama, Annabi ya ansa maka. Kuma Allah ya maimaita mana. Saboda haka wannan dama ce kan dama Garaɓasa ce kan garaɓasa mai yawa da alhaji yake mora idan ya tafi aikin hajji. Abu na bakwai shine dama ta shiga rauda, dama ta shiga aljanna. Duk wanda ya shiga rauda, ‘yan yasi ya taba shiga aljanna na 'yan mintuna ko 'yan awanni, ya fito ya dawo duniya, ba za ka ce masa a'a ba. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna. Tsakanin gidansa da mimbarinsa, ya ce dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Ashe ka shiga cikin dausayin aljanna. Duk wanda ya je gurin zai ga hujurati azwajin Nabi sallallahu alaihi, ga katangar gidan nan, ga kuma rauda. To wannan tsakanin, duk wanda yake cikin wannan gurin kamar yana cikin gidan aljanna. Guri ne wanda bai fi girman masallacin nan ba, ko bai kai ba, wata faɗin masallacin na fi shi da kaɗan. To duk wanda ya samu dama ya shiga ciki, to ya shiga gidan aljanna. Yanzu sai an yi rajista ake shiga wannan guri, saboda gudun inna rududu da ake shiga a guje, a kar a je ana rashin ladabi. Ma duk mutumin da ya je ziyara Madina zai samu dama ya shiga rauda, wato ko so ɗaya ne. ‘Yan uwa masu girma, abu na takwas shine falala ta sallah a masallacin Quba. Akwai wani masallaci a bayan garin Madina, ana ce masa masallacin Quba. Wannan masallaci, masallaci ne wanda yake da daraja a musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakan yi alwala daga gidansa a Madina duk ranar Asabat, ya je wannan masallaci na Quba ya yi sallah raka'a biyu ya dawo. Wannan masallaci na Quba da wani ƙauye ne mai ɗan tattakawa, mai ɗan jayewa haka, amma yanzu ya dawo cikin garin Madina, sai dai kamar ka ce za ka je unguwa kawai. Duk mutumin da ya je ya yi nafila raka a biyu a wannan masallaci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ba shi ladan umara. Kuma alkhairi kan alkhairi ko alhazai suna cikin alheri idan sun tafi aikin hajji. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da su da waɗannan alkhairai masu yawa. ‘Yan uwa masu girma, abu na tara, akwai gurare na ziyara da ake so idan mutum ya je Madina ya kai ziyara waɗannan gurare. Na ɗaya daga cikinsu shine Albaqi'ul Gharqad, makabarta ta mutanen Madina. Tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ake binne mutane a wannan guri. Daga cikin waɗanda aka binne su a gurin har akwai halifofinsa waɗanda suka samu kwanciya a wannan guri. Sannan sahabbai ana tunanin sun fi 10,000 waɗanda aka binne su a wannan guri. Kuma har yanzu ana tonawa ana binne mutane a wannan magabarta.
Ana so idan ka je ziyara, kamar da ake ziyarar kowace makabarta, ka je ka musu addu'a, ka roƙa musu gafara ta Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda ake a kowace makabarta. Ba su ake roƙo ba, amma su ake roƙa wa gafara, kamar tsarin kowace makabarta. Sannan daga nan, abu na biyu na ziyara, ana son ka je ziyara wato a wajen dutsen Uhudu. Wannan dutse, dutse ne mai tarihi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa: "Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu." Uhudu dutse ne da yake son mu, mu ma kuma muna son shi. Dutse ne mai ɗumbin tarihi. In ka shiga rumbun tarihi, za ka ji tarihin dutsen Uhudu. Da akwai sahabbai da suka yi shahada a yaƙin Uhud, kamar da kake jin ana ce yaƙin Uhudu, ma'anan yaƙin ne aka yi a kusa da dutsen. Akwai sahabbai akalla guda 72. Daga cikinsu akwai baffan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama, Hamzata bin Abdul Muttalib, wanda shi ma ya shahada a wannan guri. In ka je, za ga an killace gurin, ka tsaya ka musu addu'a, ka roƙa musu Allah, ka roƙa musu gafara. Waɗannan su ne gurare da shari'a ta kuɗaitar akan a kai ziyara, akan a kai ziyara. Ka je ka ziyarci waɗannan makabartu guda biyu, ka yi wa bayin Allah addu'a. Akwai guraren ziyara kuma na buɗe ido, wanda shari'a bata ce ma ka je wannan gurin ba, amma mutane suna zuwa domin samu buɗe ido. Kana Najeriya, a ce ka je ka ga gurin, za ka ga wani abu ne na haka na tarihi, na cewa ka san wani abu. Daga cikinsu akwai wani masallaci da ake ce masa Masjidul Qiblataini. Masallaci ne mai tarihi. A lokacin farkon musulunci ana sallah ne ana kallon Baitul Muqaddis, sai da aka yi wata 18 a haka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ta addu'a akan Allah ya canja masa alƙibla daga inda Yahudawa suke kallo, shi ma yake kallo, a canja masa nasa daban. To shi ne aka canja alƙibla ta koma Makka. Da akwai bayin Allah sahabbai da suke sallah a masallacin, kama a masallacin nan ne a ci ana kallon can baya, sai aka saukar da aya cewa an canja alƙibla, an dawo kallon nan. To waɗanda suke cikin sallah ɗin sai suka juyo kawai, ana ganewa, suna kallon haka. To amma ko a cikin sallar wani zai ke ba su labari ta ƙofa: "Mun yi sallah da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an canja alƙibla, yanzu ba nan ake kallo ba, ba yamma ba, gabas." A cikin sallan sai suka juyo. To shine in ka je masallacin, ga alƙibla ta da, ga ta yanzu. To kuskuren da waɗansu daga cikin mutanen mu suke yi, idan mutum ya je masallacin sai ya sallah yana kallon alƙibla ta da. Da abin da aka canja yana ruwan ƙarshe, sai kuma yana na kallon alƙibla ta yanzu. Wannan gurin ana zuwa ne ko saboda ido kawai. Ni ma na je na ga masallacin da a lokacin ana sallah aka canja alƙibla, shine kawai. Amma ba sai ka yi wata sallah a gurin ba, ba sai ka wata addu'a a gurin ba, ba a ce akwai lada da za a baka ba. Kisa malamai suke discouraging mutane daga irin waɗannan ziyarce-ziyarcen, saboda waɗansu a cikin jahilci suke zuwa, sai a je a yi shirka ma.
a ƙoƙarin ziyara. Na biyu, akwai gurin da aka yaƙin Khandak. Gurin da aka yaƙin Khandak wani kori ne, har yanzu akwai kori a wurin kusa da jami'ar Madina, ba nisa da jami'ar Madina. Har yanzu ana zuwa ana ganin gurin, domin gumurzun yaƙi da aka yi a wannan guri yana da ɗumbin tarihi. In kana karanta tarihin musulunci, ana labarin yaƙin Khandak, ka ce na je gurin na gani, shi ne kawai, shi ne kawai. Amma ba lada za a baka don ka je gurin ba, ba zunubi za a kankare maka don ka je gurin ba, ba wata addu'a aka ce ka yi don ka je gurin ba. Na ukun su shine Masjidu Gamama. Akwai wani masallaci a wajen masallacin Madina, daga cikin harabar masallacin Madina ma kana hango shi, masallaci mai tattabaru. To shi ma masallaci ne wanda suna shiga su yi sallah, amma shi ma bai daga cikin inda aka ce a ja a yi sallah a gurin. Inda manzo Allah sama ya taba tsaya a gurin ya addu'a, Allah saukar da girgije. To ba a ce sai ka je gurin ka yi addu'a ba, amma dai kaman buɗe ido ne kawai. Sannan akwai gurare na ruwa inda manzo Allah ya taba shan ruwa ko ya taba ɗiban ruwa, suna nan da dama. Irin waɗannan gurare za a iya kai ziyara, amma da sunan yawon buɗe ido. Amma sai wanda yake da ilimi yake tantance abin da yake na ibada da abin da yake na yawon buɗe ido. Yan uwa masu girma, muna yi ma'alazanmu fatan alkhairi da wannan dama da suka samu na wannan tafiya mai albarka. Muna kuma addu'a akan Allah ya gafarta ma waɗanda suka rasu. Akwai alhajiya maniyyaciya daga nan Najeriya, wanda ita tun daga hanyar zuwa airport suka yi haɗari, Allah ɗauki rayuwarta. Allah ka rubuta mata ladan niyya. Bata ma je airport na Najeriya da za ta tashi ba, Allah ɗauki rayuwarta. Akwai maniyyaciya kuma da ta rasu a Makka, aka yi jinazanta. Akwai wata ma da ta rasu, kusan alazai dai guda huɗu, abin da labari ya nuna wanda suke, sai dai Allah ya ba su ladan niyya. Da muna fatan Allah subhanahu ta'ala wato ya ba su ladan niyya. Wannan aiki mai daraja da ke tafe, aikin haji, wanda muna sa ran zuwan shi zuwa kwana 10 nan gaba za a gama jigilan alhazai kuma a fara aikin hajji. To muna fatan Allah ya sa a fara a sa'a, Allah kuma ya ba su dacewa, ya sa su yi tafiya na wanke zunubi, ba tafiya na neman suna ba, na neman suna ba. Allah ya sa mu dace.